Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da martani mai zafi da ƙasar Rasha ta kai akan Ukraine game da wato martanin harin da aka kai wa sojanta a cikin wani gini yayin da suke shan barasa domin murnar sabuwar shekara, inda aka kashe musu adadi mai yawa, inda Rashan ta yi kiran cewa mutum 63 ne, ita kuma Ukraine din ta ce adadin mutanen da ta kashe ya wuce haka. To a yau Al Jazeera ta wallafa cewa a jiya Talata Rasha din ta kai wani mummunan martani ga ƙasar Ukraine wanda ya bayi ga kashe adadin mutanen da ya kai kimanin mutum sojojin Ukraine kimanin mutum 490, kamar yadda Al Jazeera ta lissafo har-haren. Ba shakka wannan yaƙi na Rasha da Ukraine a wannan sabuwar shekarar ta 2023 ya zo da abubuwan ban mamaki, kuma ya ƙara gawurta, ya ƙara ba mutane tsoro. A da yaƙin yadda yake tafiya shine zaka ji an ce an kai farmaki akan ababen more rayuwa, ka ji an ce a jikata mutum biyu, mutum uku, mutum shida, an samu mutuwar mutum ɗaya ko biyu. In an samu mutuwar adadi mai yawa ma dai zaka ji adadin bai wuce 10 ko wani abu makamancin haka. Ta ba magana ɗaruruwa ake. Can ita Rasha an ce Ukraine ta kashe mata mutane 63, tare da ikirarin Ukraine ɗin cewa adadin ya wuce haka. Yanzu ita ma kuma gashi Rasha ta yi ikirarin ta kashe wa Ukraine kimanin mutum a jiya Talata, ta kashe musu a hare-haren da ta kai a gurare da dama, ta kashe kimanin mutum 490. Tun a jiya ɗin na gani a wasu rahotanni cewa Rasha na ci gaba da kai farmaki a wasu sassa na birnin Ukraine, wanda na san natijar ba za ta taɓa yin kyau ba. Abin da ake jin tsoro shine da ya biyo baya, shine asarar rayuka. A kakakin ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha, Igor Konashenkov, ya bayyana cewa sojojin ƙasarsa na Rasha sun lalata makaman HIMARS guda huɗu waɗanda Ukraine ta yi amfani da su wajen kai farmaki akan sojojinta da ke cikin wancan gini yayin da suke shan barasa. Waɗannan makamai na HIMARS su ne makaman da kamar da muka ambata muku a jiya ƙasar Amurka ta baiwa Ukraine tun a watan Jun, 23 ga watan Jun ya zuwa yanzu kenan kimanin watanni 7 ƙasar Amurka ta basu domin su yaƙi ƙasar Rasha. Kuma a wannan yaƙin da ake ciki yanzu shine makami mafi hatsari da Ukraine ta yi amfani da shi, wanda ya taka rawa gani musamman a cikin wannan harin da aka yi wa ƙasar Rasha, wanda ya janyo Rasha ta ci gaba da yin wato harin wato martani mai zafi. Daga cikin martanin da ta yi shine lalata waɗannan makaman game da ta ikirari. Sannan ta ikirarin cewa ta kashe sojojin Ukraine kimanin mutum 200 a harin da suka yi a wani gari mai suna Druzhkivka, wanda yake yankin birnin Donetsk, wanda yake ƙarƙashin ƙasar Ukraine. Ya ci gaba da cewa dakarunmu na ci gaba da kai hare-hare a yankunan Donetsk, kuma a halin yanzu sun kashe kimanin mutum 40 waɗanda sojoji ne na Ukraine a Kupiansk. Haka kuma ma sun jikkata wani adadi mai yawa. Kuma ma ya ce a yankin Krasny Liman sojojinsu sun kashe kimanin sojojin Ukraine mutum 120 a wani harin bama-bamai da suka kai musu. Haka kuma sun kashe kimanin mutum 130 a yankin Kramatorsk. To waɗannan su ne guraren da ƙasar Rasha ta ikirarin ta kai farmaki akan biranen Ukraine a jiya, wanda ta kawo ta bayyana su a matsayin hari na martani wanda ta yi wa ƙasar Ukraine game da kashe mata sojoji 63 da ƙasar Rasha ɗin ta yi ainihin wato ko ikirari. Bari mu koma baya mu yi magana akan batun wato wancan gini wanda aka yi hari wanda sojojin Rasha suke shan barasa a ciki. Bincike ya nuna cewa ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta gargaɗe su da kunna wayoyin hannu, amma kuma suka yi kunnen ƙashi suka kunna. Bincike ya nuna cewa ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha sai da ta gargaɗi waɗannan sojoji da kada su sake su yi amfani da wayoyin hannu a inda suke. Domin a wannan lokacin ana amfani da location na waya wajen ganin inda mutum yake, ko 'yan garkuwa da 'yan fashi idan sun tashi kama wani suna amfani ne da location ɗin wayarsa. Shi yasa ma'aikatar tsaro ta gargaɗe su da kunna wayoyinsu, ta hana su amfani da wayoyin hannu, amma suka ga kunnen ƙashi suka kunna wayoyin hannun. To ta hanyar location ɗin wayoyin hannun ne aka gano sojojin Ukraine suka gano suna wannan guri, suka harba musu waɗannan makamai. Kamar da ita kanta Ukraine ɗin ta bayyana cewa ta yi amfani da wayoyin hannu ne. Shi yasa lokacin da Rasha ta ikirarin cewa sojoji an kashe mata sojoji 63 ne, Ukraine ta tashi ƙaryatawa. Bata faɗi wani adadi da ta gani ta lissafa gawa ɗaya bayan ɗaya ba, a'a, ta faɗi adadin wayoyin hannun da suka gano a hannun waɗannan mutanen. Sun ce sun gano wayoyin hannun da yawansu ya kai kimanin 500. To da wannan ne suke ganin a cikin ginin yanayin harin da suka kai babu wanda zai rai. Da haka suke ganin sun kashe sojojin Rasha kimanin mutum 500 ko kuma 400 da wani abu kamar da suka bayyana, daga bisani suka zo suka ambaci adadin da ya kai kimanin mutum 500. To wannan shine abin da ya faru, kuma ya fusatar da ƙasar Rasha yanzu har zuwa yanzu hukumomi 'yan majalisun ƙasar Rasha na ci gaba da wato nuna tawayensu a fili game da yin kira da a gaggauta binciko waɗanda suke da hannu a cikin har-haren a hukunta su, domin suna ganin wannan farmakin da Ukraine ta kai wani hari ne da ɗan gari ka ci gari. A ganin su ba su ci nasarar gano inda suke ba, duk da sun yi amfani da wayoyinsu da hannu, ba su ci nasarar kai musu farmaki ba ba tare da sojojin Rasha sun ankare sun ɓata waɗannan makamai da aka musu farmaki a kansu ba. Sabanin abin da ya faru a baya, Ukraine ta sha yunkurin harba makamai masu linzami akan sojin Rasha, sojojin su ɓata, to ba su ci nasara ba sai da aka samu wani cin amana ya shigo daga wani ɓangare na waɗanda suke da masaniya game da abin daga cikin gida. Shi yasa suka riƙa kira da cewa a gaggauta ɗaukar mataki a hukunta waɗanda suke da hannu a cikin wannan badakala ta kai musu wannan mummunan farmaki. Wannan shine halin da ake ciki game da yaƙin Rasha da Ukraine. Yaƙi na ƙara ɗaukar zafi, wuta na ƙara yin wuta. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya ba da lafiya da zama lafiya. Allah ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. Kamar da na faɗa kuma na ga wasu daga cikin ƴan uwa suna comment suna cewa abin da ne hasashe a baya nake cewa wannan yaƙin Rasha da Ukraine din ana hasashen cewa zai iya zama yaƙin duniya na uku. Ba shakka yanayin da yaƙin ya taho, duk wanda ya karanta tarihin yaƙuƙuwan duniya da aka yi da sauransu zai fahimci cewa wannan yaƙin na Rasha da Ukraine wata matashiya ce zuwa ga hakan. Wata matashiya ce. To kaga kenan abin da ake buƙata shine addu'a. Mu tsananta addu'a Allah Ubangiji ya tsaye da abin haka. Domin idan yaƙin ya ci gaba, wutar ta ci gaba da ruruwa, ba fa zai takaita a cikin ƙasashen Turai ba. Wuta za ta iya fafallatsa ta ƙona ƙasashen ka. Domin idan aka zo za a yaƙi Amurka da Ingila kamar an yaƙi Najeriya ne, saboda ƙarfin alaƙar su da ƙawanceceniyar su. Aka zo aka ce za a yaƙi Faransa da Italy kamar an yaƙi Nijar ne misali. To kaga kenan waɗannan yaƙuƙuwan mu ƙasashen Afirka ba za mu murna da su ba da'ima. Ba za mu murna da su ba. Abin da ya kamata mu yi, mu roƙi Allah ya dakatar da su. Duk inda fitina take ba a neman ta. Abin da kake renawa zai iya gawurtar da zai shafe ka a sanda baka taɓa zato ba. Lokacin da aka fara ta'addancin 'yan ta'addan nan na Boko Haram a Najeriya, ai kaga wasu daɗi suke ji, suna ganin kamar ana kashe wasu jami'an tsaro da suka tsana ko wata dama ta zo da za a yi maganin wasu mutane da ba sa so. Ƙarshe abin kuma sai jiyo kan fararen hula, sai da kowa ya gane shayi ruwa. Da haka duk iya kada wani, kada ka sake kai munna da wata musiba in ta shafi irin wannan, kar kai munna, domin matsala ce da bata shafi ɓangare ɗaya ba, bata shafi mutum ɗaya ba, matsala ce da take iya mamayar, za ta iya mamayar duniya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.